Da sadaka ko kuma ya ake kiransa malam, wannan abin da ake ba su fa'ida kenan. To duk dai wanda zai turo mana fa'ida akwai buƙatar ka saka abin sadaka a waɗannan lambobi namu da kuke gani, dukansu na Opay ne. Sai kuma maƙotanmu da suke Nijar kamar da Chad ko kuma sauran ƙasashen waje, za ku iya amfani da asusunmu na MyNita, za ku ga sunan malam ya fito, sai ku saka a wannan asusu, wato 8038816085. Insha Allahu sai ku sa abin sadaka, sai ku ce ku yi amfani da wannan fa'ida. Malam, bismillah.
To, fa'idan da za mu ba da yau shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am.
Allah ya yarda kana yin ta ƙafa 100. Insha Allahu shi ma a kullum in ka tashi kai ƙafa 100, Allah zai buɗe maka harkokin arziki. Kuma ina wanda suna ta addu'a kamar za su ga kamar buƙata baya biya.
Na'am.
Ko wanda ana ta ba su taimako su ga kamar baya yi. To a dinga yawan rubuta la haulan nan ana yawan sha.
Na'am.
In Allah ya so ya yarda tana kuma maganin baki.
Na'am.
Sannan kuma tana maganin rashin mustajaba, kaga mutum yana ta abu ya ga kamar baya karɓuwa.
Na'am.
Babu gaba, yana ta abu, ya ta abu, taimako ya ji Yawwa, ya ce ya ta ansan taimako abu baya yi.
Abu da yi.
To ya yawaita wannan insha Allahu Allah zai yaye masa wannan matsala.
Amin ya Allah. Allah ya saka da alkhairi. Malam, a ƙarshe kuma muna gab da naɗe labulen shirin sai wani bawan Allah ya kira waya kuma yake roƙon malam da ya ba shi bayani dangane da auren Hassan da Amina.
Auren Hassan da Amina auren gidan biyar ne.
Masha Allah.
Ma biyar ɗin dai matakin farko ne.
Na'am.
Eh, shi idan ba a yi da gaske ba ana iya rabuwa kafin aure ko bayan aure.
Na'am.
Saboda matakin farkon nan ko yaya aka yi sakaci sihiri na iya tasiri a kansu.
Na'am.
Amma ba wai don babu buɗi ba, in ya dage da dafa'i zai samu buɗi, amma in bai dage ba gaskiya al'amurka ba za su tafi yadda yake buƙata ba.
Masha Allah.
Lallai kam.
Allah ya saka da alkhairi, kuma nan za mu ja labulen shirin, sai dai kada ku manta ga wanda yake so a yi mashi wani bincike na musamman, zai fara wani al'amari na musamman ko kuma zai shiga wani abu na musamman, harkar kasuwa ce, harkar neman aure ne, ko kuma wata mu'amala ce za a ƙulla ta, yiwuwarta ko rashin yiwuwarta, za ku tuntuɓi malam ne domin ku samu gamsuwa dangane da wannan al'amari. Ku dinga tunawa cewa malam yana ba ku shawara ne kuma da bincike cikin sanin abin da Allah ya ba shi, ba wai yana faɗa muku abin da zai faru ba ne ba. Da fata Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kai ga magabata. Malam, muna godiya, mu ma nan za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.